Masu bibiyan shafukanmu na Katsina City News, idan kuna tare da mu yanzu haka kai tsaye, za ku gamu a kasuwar dabbobi ta Gawan 'Yan Kifi, idan ka gangaro a cikin Ƙofar Sauri kenan. So mun shigo cikin kasuwar dabbobi wadda take gangaren Ƙofar Sauri. To za mu tattauna da al'ummar wurin kuma masu sai da dabbobin, kuji yadda yanayin kasuwan take tafiya.
Sunana Muhammadu Mansur Abdulkadir, Ƙofar Dirbi.
To kana cikin masu sai da dabbobi a wurin nan. Ya kasuwan take tafiya a yanzu, daidai da duba da irin yanayin da ake ciki na kaman hauhawar farashin kayayyaki?
Farashin kayayyaki, mun gode ma Allah, yanayin tsadar rayuwar da ake ciki. Ni ma ina wakiltar Malam Jamilu, ciyaman ɗin dabbobi na nan wurin. Sannan kuma ina sai da abincin dabbobi. Ina sayar da sa, ina sai da kowa, ina sai da irin kalgo da kaikai da hakin gyaɗa. Ni ina wakiltar su a nan wurin. Yawwa. Dabba masu sauƙi sauƙi akwai irin nagari 45 har 30, 55, 70, 75, 80, 95, 90, 100 har 250, rago mai sauƙi da sauransu, kuma ga cika ga komi.
Wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Musa Sada, Ƙofar Dirbi.
To kana cikin masu sana'ar dabbobi a nan Ƙofar Sauri kenan a Gawan 'Yan Kifi. Ya yanayin kasuwa?
To kasuwa, Allah godiya gaskiya. Amma dai a yanayin kasuwar kwanukan baya da suka wuce, a gaskiyar magana yanzu kasuwa ta ɗanyi ƙasa, babu ciniki. To amma duk da haka dai alhamdulillah, muna ma Allah godiya, saboda ana samun ciniki ɗayan biyu ɗayan biyu, amma dai mutane na koke da ba kuɗi, mun kuma san haka ba kuɗin nan. Amma kuma duk dabbar da za a saida kwanukan baya wanda suka wuce, in za ta yi 50,000, to yanzu gaskiyar magana zai wahala gaske ta wuce 40,000 ko ma ƙasa da 40. To saboda rashin ba kuɗi ga jama'a gaskiya, kuma ga abincin dabbobin ya yi tsada.
To sai ta shiga akwai price control, da dai akwai price control da can mun gani mun sani suna control na abinan sayayya. To yanzu babu, ba price control, yadda kowa ya ga dama yake sai da. In ka so abin naira 10, sai ka zo ka ce na kada ka sai naira 20. Da ku canza a ga yadda ake sai da.
Yanzu a taƙaice ba.
Da akwai price control da abin ya daɗi, ba price control.
Kuma ina kira ga 'yan kasuwa, abokan kasuwancinmu, da su ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, ka tabbatar da Allah yana ganin ka. Saboda mafi akasarin mu abin da ke kwaran mu, ka zo ka so dabba, maimakon ka dan dora ɗaya riba kima, to sai ka ɗauki uwayen riba ka ce ka ɗora. To hakan kuma shi mai sai in ya zo ka gaya mashi cewa da ya ji abin nan ya yi sama, zai tsallake baka da abin ka ta wahala da shi. To duk inda abokan kasuwanmu suke, ina kira gare su su ji tsoron Allah. Duk abin da za su yi, kaɗan mai albarka tafi mai yawa, kuma su riƙa tausaya. Su kuma masu zuwa su saya, su ma su tausaya ma masu kiwon nan, saboda kiwo bana an shekara ana cikin tsada ta abincin dabbobin nan. To mu tausaya mu junanmu, da abin da za mu yi mu sa tsoron Allah cikin lamarin nan.
Abin da ya jawo hauhawar tsadar dabbobi a wannan shekara, gaskiya tsadar dissa ta yi yawa. A da muna sayan buhun dissa ₦3,000, kuma a yanzu dissa ta dawo ₦9,700. To kaga ka sai dabban 35,000, kana ba ta abincin 9,700. Kowa kana sayan ta 2,500, kana sayan yanzu kowa 8,000 har da 500. Hakkin gyaɗa da 700 yake, yanzu mun zo muna sayan shi 3,500. Eh, to kaga yanzu dole dabbar ka za ta ci gashi, dole ta tsada a wannan lokaci namu. Ragon da kake gani wancan, da bai wuce mu saida shi 55,000 ba, 60,000. Yanzu rago ya zo muna saida shi 110,000, 90,000. Tinkiya da kana saida ta 45,000, yanzu ko yanzu tinkiya ka gan jawo wannan abu haka. Da muna zuwa in ka so ta 40,000, ka sai 2,000 ka saida ta. To kaga wannan tsada abinci ta jaza mu wani abu gashi. Kuma abin da ya ƙara jawo wannan tsada abincin dissa, har da wannan kwanciyar hankali da babu. Da ana kawo mu dissa alkama daga wurare daban-daban, gashi wuraren nan yanzu kuma babu kwanciyar hankali. Da an ka shiga kudu ka samu dissarka da sauƙi, ka zo ka saida dabbobin ka ma haka. To kaga yanzu wannan tsada abinci kuma ta riga ta zo mu cikin ƙasarmu. An hana mu da mu a hita da namu, ga namu yanzu ana ɗaukar dissa ana fita da tamu ta Hausa. Ita ɗin da kake gani da ₦80 tiya, to yanzu mun zo muna sayan ta kuma 150. To ta yaya za ka yi ka sai da dabba cikin sauƙi? To kaga wannan wani abu ne wanda sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan shekara.